To ni kuma babanmu ɗan kasuwa ne, sai ya zamanto ina sha'awar ya zamanto na ga na haɗa kan 'yan uwan nawa gaba ɗaya a kasuwa. Babana ya bani kuɗi, ina jin a wancan lokacin 20,000, ya ce in fara siyan abubuwa ƙananu na kasuwa. Ina yi, ina yi, ina yi. Ina samun 10,000, 20,000 ɗin, sai na ɗauki tasu 20 ɗin ma na je na kai masa, na ce ya min addu'a ni ma in je in ci gaba da nema. To da haka idan na faɗa daidai, ina jin na fara da 20,000 kenan. Wata shekara ce? 1997. Shi kuma da shekara 9 bayan fara zuwa na kasuwa aka bani wannan kuɗin kuma na fara kuma.
Kuna son sanin abubuwan da ke faruwa a jihar Kano da ma yadda ta shahara a fannin siyasa?
Tsangayu da yadda asalin almajiranci yake.
Ko kuna son jin yadda attajiran Kano suka shahara a duniya a fannin kasuwanci da masana'antu?
Bukukuwan zamani da na gargajiya.
Da kuma yadda al'adun masarautun Kano ke gudana.
Duka waɗannan shirye-shirye za su riƙa zuwa muku ne a tashar YouTube da shafin Facebook na Freedom Radio akan Freedom Radio Nigeria.
Kai dai, ku dai, ku ci gaba da kasancewa da Freedom Radio Nigeria domin kallon waɗannan daɗaɗɗen shirye-shirye.
To masu kallon mu da sauraro, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani shirin na kasuwancin Kano. Kuma a yau muna tare da hamshaƙin ɗan kasuwa sananne, wato Alhaji Mudassir Idris Abubakar. Kuma a taƙaice za mu so mu ji waye Alhaji Mudassir Idris Abubakar.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kai tambaya, na farko dai ina muku barka da zuwa, sannan kuma ina wa mutane na faɗin Najeriya da ma duk duniya gaba ɗaya ina mana barka da wannan lokaci. Sannan in ba da tambaya ko kuma in ba da ansa akan wane ne Mudassir Idris. Sunana dai da babana ya naɗa min shine ake cewa given name, shine sunana Mudassir, babana kuma sunansa Idris, sunan babansa shi kuma Abubakar. Sannan an haife ni a garin Kano cikin unguwar Goron Dutse Yalwa. Sannan na yi karatu na kaf wanda zan iya yi a garin Kano, ban je wani gari gurin karatu ba. Sannan na fara kasuwanci na shi ma duka a Kano, to amma daga ƙarshe kuma abubuwa sun fantsama sun tafi waɗansu garuruwan daban. Ba ci haka kuma gurin siyo kayayyaki ƙasashe daban-daban ana ɗan siyo kaya. Wannan a taƙaicen taƙaitawa shine Mudassir Idris.
Sunan kamfani Mudassir and Brothers ko Mudatex. Ya aka samu asalin wannan suna? Me asalinsa? Ta ya aka samar da shi?
To, sunan kamfani Mudassir Idris, sunan kamfani Mudassir and Brothers abu ne wanda yake a buɗe ina ga. Ni dai sunanan da aka naɗa min, kamar yadda na faɗa, aka raɗa mini a gida shine Mudassir. Su kuma Brothers kamar 'yan uwa kenan. To Allah ya azurta ni da 'yan uwa kamar kimanin maza da mata da yawa. Wanda iya brothers ɗin wanda su maza kenan ake nufi. And akwai sisters a ciki da yawa. Amma su brothers ɗin ina jin ina da ƙanne guda 15 wanda babana ya haife su. So a zuciyata ina ta Allah Allah ya zama tunda ni ne babba a gidanmu, ina son wani abu da zai haɗa mu a guri ɗaya na biyu. Guri ɗaya na biyu shine na farko dai inda aka wanda ya haife mu ya haɗa mu. Sannan kuma guri na biyu shine wani abu da zai ko a ce za ka iya tasowa a gidan makaranta, sai ga kun yi makaranta ƙatuwa, kuna karantar da yara gaba ɗaya kun haɗu guri ɗaya. To ni kuma babanmu ɗan kasuwa ne, sai ya zamanto ina sha'awar ya zamanto na ga na haɗa kan 'yan uwan nawa gaba ɗaya a kasuwa. To lokacin da na fara buɗewa, sai na fara zama na kaina in yi kasuwanci, sai na sa wa sunan kamfani na Mudassir Investment. A wannan lokacin sai nake ganin sunan bai yi daidai ba, saboda in ka ce investment zai iya zamantowa wani kamar investing ne na wani abu ka yi shi kawai wanda zai zauna a matsayin investment ɗin a wancan tunanin kenan. Sai na ga cewar ya dace a ce na haɗa da 'yan uwana Na sa wa sunan kamfanin Mudassir and Brothers. Wannan dalilin ya sa na haɗa su da wannan sunan. Da kafin nan na yi wani kamfani ya ce masa Mudatex Global Service Limited. So sai ya zamanto tunda ni ba kwangila nake ba, sai ya zamanto ana buga kaina haraji biyu kuma a kamfani kusan guda ɗaya. Sai na ga to ya kamata in haɗa su su zamanto abu ɗaya, sai na sa Mudatex Mudassir and Brothers, shine sunan kamfanin. To wannan haɗawan da aka yi sai ya zamanto mutane ba su fiya faɗar su da Mudatex ɗin ba. Mudatex ɗin ita kuma Muda ne, Mudan ko kuma ka ce Mudassir ɗin, sai aka cire MUDA ɗin, sai aka sa tex, textile kenan. Da yawa waɗansu suna sa tex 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 da yawa a cikin masu harkar textile ba su san ma ina ta dosa ba.
Me ma'anar
To amma dai ina kyautata dai duk wanda yake Kwari yanzu ya san textile, tex tana nufin textile kenan. Amma akwai wata tex ɗin dai Turawa su suka sani, amma dai wannan textile ɗin tana nufin ta harkar kayan Sawa kenan, ko kuma abin da ya danganci auduga da sauransu, duk textile ne.
sawa.
Tunda wanda suke yin zanin gado ma, su ma in aka je gurin business ɗinsu, su ma textile ne. So wannan abin shi muka haɗa ya bamu sunan Mudassir and Brothers, kuma muka kira shi da wannan sunan domin ya zamanto mun samu albarkacin zumunta da Allah ya ce a yi, wanda duk wanda ya riƙe zumunci ya san akwai tagomacin lada da Allah yake wa wanda suka yi zumunci, bayan kuma da kuɗi da aka samu. Me kuɗi da aka samu? Su ƴan uwan in kowa ya tsaya ya riƙe abin da ya dace, to har bare ma sai sun fi tsoron su yi ba daidai ba akan ya zamanto ba ƴan uwan gaba ɗaya. Kuma ƴan uwan alhamdulillah sun yi abin da ya dace, ko kuma suna kan yi ma, ana ta tafiya dai har yanzu.
Kusan za a iya cewa duka 'yan uwan suna cikin ƙarƙashin shi wannan kamfani, ana gudanar da kasuwanci tare da su kenan.
Eh, Gaskiya in aka ce duka ba a yi laifi ba, idan kuma aka ce akwai ƴan kaɗan wanda suke, gaskiya dai ina zaton bai fi mutum ɗaya wanda yake out ɗin a cikin 15 ɗin nan, wanda duk ragowar suna nan ko biyu, amma duk ragowar muna cikin inuwa ɗaya kuma muna ta nema, kowanne an saka shi a ɓangaren da zai ta riƙewa ana ta yi.
Matan ma za a iya ganin yanzu zamani ya zo, su ma suna iya gudanar da kasuwanci.
Eh, waɗansu gaskiyar magana har yanzu a cikinsu akwai waɗanda ka san ita kasuwa ba kamar ragowar abubuwa ba ne. Da yawa za ka ga kasuwa sai kana da ra'ayi, kana so sannan ka yi. Wani baya so, wata ba ta so, wata mijinta bai so. Amma waɗanda suke so ɗin, saboda wannan sunan da za a ce ai ƙanwar Mudassir ce, saboda haka wani za ga in zai sai atamfa ko wani abu yana iya zuwa gurin sa ya saya, kuma suna saidawa ɗin. Wannan shine abin da na sani.
Ka yi batun mahaifinku ɗan kasuwa ne.
Sosai.
Kenan daga wurinsa ka fara gudanar da wannan kasuwanci, ba taka haye kai ba, dama kai ɗan gado ne.
Gaskiya ɗan gado ne ni. Saboda da na taso ba ma babana kaɗai ba, duk ƴan uwansa ma duk a Kwari na gansu. Kusan rukunin anguwarmu ma majorityn su wanda suke fita wasu kasuwannin za ka ga Kwari suka yo. Gaskiya wanda farko iyayen namu tun suna ƙananu sosai, tun daga Kurmi ma, ina jin da kasuwar Kwarin ai ba ita da, to tun daga Kurmi suka yo har Kwari ɗin.
To sanda ka fara zuwa Kwari, kana wataƙila matashi ko ƙarami ma a ƙarƙashin mahaifinka, da me ka fara?
To gaskiyar magana, tarihin da yana ɗan tsayi haka, na babana ya fara zuwa da ni Kwari ina jin a 1990, 1988. So 88 zuwa yanzu ina zaton wurin 38 haka.
kusan shekaru 38.
To gaskiya a wannan lokacin aka fara zuwa da ni Kwari. Tun ana zuwa da ni ran da ba makaranta har aka kai lokacin da kuma na gama makaranta, babana ya bani kuɗi, ina jin a wancan lokacin 20,000, ya ce in fara siyan abubuwa ƙananu na kasuwa. Ina yi, ina yi, ina yi. Ina samun 10,000, 20,000 ɗin, sai na ɗauki tasu 20 ɗin ma na je na kai masa, na ce ya min addu'a ni ma in je in ci gaba da nema. Kuma alhamdulillahi ya min addu'a sosai, kuma na ga addu'ar sosai, domin na bi shi iyawar bin da zan mishi, na bi shi, kuma na ga abubuwan da na gani a kai.
To da haka idan na faɗa daidai, ina jin na fara da 20,000 kenan. Wata shekara ce? 1997. Shi kuma da shekara 9 bayan fara zuwa na kasuwa aka bani wannan kuɗin kuma na fara, kuma Allah ya sa albarka. Da yawa waɗansu za ka ga suna cewa ai ƙaramin kuɗi ba zai jari ba, ba haka ba ne. Zuciya da dagewa gurin neman da kuma addu'ar magabata da kuma jajircewarka tana kai ka duka babu ma sai ta baka balantana akwai kaɗan.
Ka yi maganar ka fara da wasu ƙananan abu, kamar waɗanne abubuwa ne ka fara da su ƙananan?
Eh, yanzu dai ka ga tunda kayan sawa muke sayarwa mu, akwai wani abu da ake kiransa a wancan lokacin ziyada. Ziyada shine akwai fence, ita atamfar akwai wadda ake kawo ta bata kai yadi 6 ba. Za a kawo ta yadi 4, yadi 2, yadi 1. To wani lokacin idan ta ɗan fi yadi ɗayan ko kuma ta fi yadi 2 ɗin, wannan ɗan ƙanƙanin da zai fito kamar kwata inch, kamar inci 3, inci 4 na atamfar, shi ake cewa ziyada. Da yake da kwarin ainihin ta ƙwarori ne suka kafa ta, to ziyadar kamar ƙari kenan. So wannan ƙarin, to su kuma sai a zo in ka siye shi sai ka zo kana ba teloli sai su dinga jona shi har sai ya tashi ya ba da zani ɗaya. To a wannan su talaka wanda ba shi da kuɗi, shi da wannan zai yi amfani, shi kuma ya rinƙa ɗinka nasa. To wannan ita ce ainihin duk wanda zai fara kwari ta ƙaramar abu, to wannan ce farkon ƙanƙantar abin da zai fara da shi. To ta nan na fara.